Masu hankali, masu hangen nesa. Kuma Allah ne ya nuna mana hanyoyi idan da muka bi za mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Amma kuma sai muka gibi, kuma a kullum muna fatan mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. A'a, mu kama hanyar zama lafiya da kwanciyar hankali, sai mu samu zama lafiya da kwanciyar hankali. Amma haka kawai mu zauna mu ce a'a, wannan kin baya, kuma na izini ne ma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kowa daga cikin mu, mazan mu da mata, yara da manya, ma'aikata da wanda ba ma'aikata ba, jagororinmu da wanda ake jagoranta, dole ne wallahi mu yi ma kanmu karatun ta nutsu, mu yi ƙoƙarin kawo canji da karan kanmu a matsayin na 'yan Nijar, domin ba mu da wata Nijar ɗin wanda tafi wannan. Kowa ya ƙoƙari ya kawo gudunmuwa su ganin an samu juyin juya hali, a samu kwanciyar hankali daga tsoro, a samu zama lafiya daga ainihin ɗarɗar. 'Yan uwa, abu na uku shine ainihin dogaro ga Allah subhanahu wataala da kuma mai da lamari zuwa gare shi da neman ma'ana addu'a zuwa gare shi. Wannan na daga cikin abin da zai taimaka mana, domin Allah da kansa yake cewa: "Ya ku bayi, ku dogara gare ni, na isar muku." Allah sai akan Allah ne bayi ya kamata su dogara inda su mu'mine ne. Ha amma Allah ya ce duk wanda dogara gare shi, Allah ya isar masa. A wata ayar Allah ya ce: "Shin Allah bai ishe mu ba ne mu dogara gare shi, har sai mun dogara da wasu abubuwa?" To ku ga duk dubarar mu, duk ƙarfin mu, idan Allah bai yarda ba, wallahi ba abin da za mu iya yi. Shi yasa mu dogara da Allah. Allah subhanahu wataala ya kama ɗauki duk ƙoƙarin mu ba, duk dubarar mu ba, kawai la wala quwwa, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, wallahi sai shi yasa daga cikin samu wani ainihin ana ƙoƙarin mai da lamari ga Allah ga wata nasara sai ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa lokacin da